Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Darasul thani ashara, darasi na 12. Wannan hiwar ne, wato dialogue, magana ne tsakanin wasu mutane, Su'adu da wata wadda suka haɗu da ita. A wannan darasin za mu koya abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da za mu koya a cikin wannan darasin shine yadda za a yi amfani da inda da kuma yaushe za ka ce li. A taƙaice za ka ce li ne idan abu ne mai hankali, kamar ka ce li waladun wa li ukhtun wa li abun. In kuma abu ne object daskarai, ka ce li kitabun wa li indi kitabun wa indi sayyaratun da sauransu. Duk da za mu ji magana na malamai akan wai za a iya amfani da duka a kowanne ko ba za a iya ba. Sannan za mu yi magana akan fa'il. Waye fa'il? Fa'il shine subject, za mu ji shi. Sannan za mu yi bayani akan iltiqa'us sakinin, sukun da sukun idan sun haɗu ya za a yi, za mu ji shi insha Allah. Za mu yi bayani akan wasu daga cikin asma'ul mausula, allati, alladhi da sauransu insha Allah. Kai tsaye za mu shiga cikin hiwar ɗin wannan darasin. Su'adu take cewa: Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. In ji yarinya. Kaifa haluki ya bintu? Ya kike yarinya? Ana bi khairin alhamdulillah, na gode ma Allah. Min aina anti? Daga ina ke? Ana min Riyadh, daga garin Riyadh nake. Masmuki, ya sunanki? Kakka ce ma ismuki. Masmuki. Ismi Aminatu, sunana Amin. Aina abuki? Ina babanki? Abi huna fil madinati munawwara, babana yana nan ai a nan Madina mai haske. Wa muwajjah huwa muwajjahun fil madrasati thanawiyya, ko kuma huwa muwajjihun fil madrasati thaniya, shi mutum ne mai counseling, mai nuna mutane abin da ya kamata, mai ba da shawara ne a makarantar thanawiya. Wa anna ummuki, na mamanki? Ya aidan huna, ita ma tana nan tare da ni. Hiya tabibatun, amma ita likita ce. Wa mustashfa fi mustashfa wilada, a midwifery, ko a mata ne, ita tana asibiti ne, asibitin haihuwa, wato maternity. Wa man hadhihi alfatatu allati ma'aki? Wannan yariyar tare da ke wace ce? A hiya ukhtuki, yar uwarki ce? La, hiya bintu ammi, yar wace ce? Yar kawuna ne. Masmuha, ya sunanta? Kun ga bata ce masmuki ba, dan ita masmuha, ya sunanta? Ismuha Fatima, sunanta Fatima. A hiya zamilatuki? Shin ita tare kuke karatu, karatun ku ɗaya, mustawan ku ɗaya ne? Ta ce la, ba haka ba ne. Ta ce la, ana fil madrasati mutawassita, ni ina junior secondary ne, secondary ta tsakiya. Wa hiya fil madrasati thaniya, ita kuma tana secondary na sama, wato senior kenan. Alaki ukhtun? Kina da yan uwa? La, mali ukhtun. Idan muka lura nan ba ce a inda ke ukhtun ba, ya ce alaki ukhtun. Idan kuma ce ma indi, ya ce mali ukhtun. Alaki akhun? Kina da dan uwa? Na'am, li akhun kabirun, ina dan uwa babba. Huwa talibun bil jami'a, shi yana ma university, yana jami'a. Wa man hadha al-tifl alladhi, wa man hadha at-tifl alladhi ma'aki? Waye wannan dan jaririn tare ke? Huwa ibn akhi, dan uwana ne. Masmuhu? Kun ga da ya zo ya ce masmu, wace masmuha ba, masmuhu, ya sunan shi? Ismuhu Sa'ad, sunan shi Sa'ad. A ummuki fil bayt? Mamanki tana gida? La, dhahabat ila mustashfa, ta tafi aiki, ta tafi asibiti. Iqra waktub, wannan karatu ne. Malai ya ce: kaifa haluka ya abi? Ya halinka ya babana? Kaifa haluki ya ummi? Ya ke mamana? A aina ibnuki ya Zainab? Ya ina danki ya Zainab? Dhahab ila almasjid, ya zabi masallaci. Aina bain bintuki ya Amina? Ya ina ikki ya Amina? Dhahabat ila almadrasa, ta tafi makaranta. Man hadhihi sa'atu aljamila? Wannan agogon mai tsada mai kyau na wane ne? Hiya laki, naki ne ya Fatima? Na'am, hiya li, nawa ne. A hadha qalamuki ya qalamuka ya Muhammad? Shin alƙalaminka ne ya Muhammad? La, hadha qalamuka ya anta, naka ne ai.
Tilka sayyaratul jamilatu, wancan motan mai kyau, allati kharajat, allati wato wancan motan mai kyau da wacce ta wuce. Wannan shine asma'ul mawsula, wato wanda zai kalma ne wanda zai hada mana tsakanin kalma ne wanda zai hada mana tsakanin jumlan baya da na gaba. Shi yasa ake ce musu mausula, wato sunaye wanda suke hada jumlar baya da na gaba. To allati idan abu mace ne sai a ce, saboda haka sayyara mace ne, shi yasa aka ce tilka sayyaratu allati, ba ce lazi ba. Kharajat al'an min al-madrasa lil mudiri, wancan mota ai da ka ta fita yanzu daga makaranta na principal ne. A anta muhandisun ya akhi, kai injiniya ne? La, ana tabibun, ni ai likita ne. A anti tabibatun ya ukhti, shin ke likita ce? La, ana mudarrisa, ni malama ce. Mala ya ce iqra iqra kulla jumlatin min al-jumal al-atiya, karanta jumlan da ke zuwa, thumma qara'aha ukhra ba'da taghyir al-munada kama huwa muwaddih ko muwaddah fi al-mithal, kama yadda aka bayyana a cikin wannan misali. Ga misali nan, mu karanta misalin ko ga misalin nan. Misali, aina qalamuka ya akhi? Menene munada? Munada shine wanda kake kira. Munada shine kai kuma da kake kira kai ne munadi. Yawma yunadi almunadi, yunadi almunadi, almunadi yunadi almunadi. Saboda ka almunada shine wanda ake kira, almunadi shine wanda yake kira. Saboda ka nace ya Muhammad, Muhammad din shine munada. Saboda ka aina qalamuka ya abi, abi ɗin nan shine munada. Aina qalamuki ya ummi, ya mamana. Saboda haka to sai mu yi wa'innan tambayoyin ɗin da suke zuwa. A indaka qalamun ya Muhammad? Me yasa muka ce indaka? Saboda qalamun bai da hankali, shi yasa ba za mu ce alaka qalamun ya Muhammad. A can gefen zai zama a indaki qalamun ya Amina. Aina baituka ya Ustaz? Ina gidanka ya malami na ustadi? Aina baituki ya ustazati zai zama ansa. Na uku, hadha daftaru laka ya Ali? Wannan littafin rubutun naka ne ya Ali? Ya mu ce hadha daftaru laki ya Fatima. Min aina anta ya akhi? Sai zama min aina anti ya ukhti. Aina abuka ya Khalid? Aina abuki ya Khadija? A anta maridun ya khali? Khal shine dan uwan baba, khal shine dan uwan mama, am shine dan uwan mama. Sai mu ce a anti maridatun ya khalati, mace kenan. Aina bintuka ya ammi? Aina bintuka ya ammi? Sai mu ce aina bintuki ya ammati, ina yakki, ina danka, ina yakki ya kawuna. Alaka akhun ya Hamid? Alaki ukhtun ya Su'ad? Madha indaka ya akhi? Madha indaki ya ukhti? Assalamu alayka ya abi. Assalamu alayki ya ummi. Wannan shine a gurguje a taƙaice. Mala ya ce annith al-fa'ila fi kullin min al-af'al al-ati. Menene fa'il tukunna? Fa'il shine wanda ya aiki. In nace Muhammadu ya zo, waye zo? Muhammadu. Sai ka ce ja'a Muhammadu. Muhammad shi fa'il. Akala Zaidun at-ta'ama, Zaidu ya ci abinci. Waye ci abinci? Zaidu. Qatala Musa Isa, ko kuma bari mu ajiye wannan misalin. Qatala Zaidun al-amra, Zaidu ya kashe Amru. To wa ya kashe wani? Zaidu shine fa'il. A larabci fa'il yana zuwa ne marfu, fa'il yana zuwa ne marfu. Yanzu in ka ce qatala, in ka ce qatala Dawud Jalut, saboda haka idan kana so ka ce Dawud ne ya kashe, sai ka ce Dawudu Jaluta. Saboda haka Dawud ne ya kashe Jalut. Amma in ka goge ka ce Dawuda Jalutu, to Jalut ɗin nan shine ya kashe Dawud. Saboda haka wannan shine ka'idan fa'il. Fa'il shine wanda ya aiki, fa'il shine wanda ya aiki, kuma yana ɗaukar rafa'a ne. To yanzu an ce ka annith, ka maida shi mace a wannan. Ku ga misali na an kawo, aka ce a misali kharaja Muhammadun min albayt, Muhammadu ya fita daga gida. To yanzu wane ne fa'il? Muhammad za mu canja. Muka canja Muhammad sai mu ce Sai mu sa Amina a masalan, sai mu ce kharaja Aminatu min albayt. A mun yi kuskure, saboda idan ka canja fa'il dole sai verb, sai su aikin shi ma ya canja. Shi yasa sai mu ce kharajat Aminatu min albayt, kharajat Aminatu min albayt. To sai mu gwada wannan mu gani. ذهب المدرس إلى الفصل، ما لم يتفع aji, sai mu ce ذهبت المدرسة إلى الفصل. Me muka canja? المدرسة kawai muka canja, amma ذهب ma sai ya canja. ذهب أبي إلى المستشفى، هي mu canja أبي كما أمي، sai mu ce ذهبت أمي إلى المستشفى. جلس الطالب في الفصل، طالب ya zauna aji, sai mu canja طالب ya koma طالبة، جلست الطالبة في الفصل، sai mu ya koma جلست. خرج أخي من البيت، خرجت أختي من البيت. Wannan shine. Malai ce na huɗu, ta'ammal ma yali, ka lura da wannan abubuwan masu zuwa. Akwai abin da ake ce ma iltiqa'us sakin. Ta'ammal ma yali: jalasat. Idan ka duba kalman jalasat, kalman jalasat, jalasat yana da sukuna a ƙarshen shi. Idan ka duba kalman at-taliba, at-talibatu a misali, za ka ga cewa kalman at-taliba, at jalasa tit tit, asali ɗa'un biyu ne, asali ɗa'un guda biyu ne. Jalasa, jalasat, ti tit, sai ɗa'un ɗaya na sukun, sai ɗa'un ɗaya na da fata. To yanzu idan ka lura, sukun da sukun sun haɗu a nan gurin, sukun da sukun sun haɗu. To dole ba zai yiwu a karanta ba, sai dai a kawo kasra saboda a iya karanta. Saboda haka dole a zo a goge wannan sukun ɗin da ke nan gurin, a goge shi na jalasat, sai a kawo kasra sai a sa saboda ya karantu, saboda ba za a ji cewa jalasat at-taliba, saboda alifin ɗin nan alif hamzatul wasl ne. Saboda haka ya ce jalasat at-taliba, jalasat at-taliba, saboda iltiqa'u sakinain shine haɗuwan sukun guda biyu, ba zai yi a karanta ba saboda sukun guda biyu sun haɗu guri ɗaya. Saboda haka karatu ba zai yiwu ba, so da sai dai a zo da kasra a yi karanta. Shi yasa za a ce jalasat at-talibatu, sai a ce jalas, sai a faɗa haka jalasat at-talibatu, jalasat at-talibatu, kamar yadda muke gani gashi nan jalasat at-taliba. Da yana da sukun ne, gashi nan a nan sai kuma ya zo koma kasra. Wannan shine a taƙaice. Malai ce iqra al-jumal al-atiya. Za ku yi mana nan abin da ake ce asma'ul mausula. Allazi, in allazi kana so ka ce wanda, sai ka ce allazi, wacce sai ka ce allati. Man al-fata alladhi kharaja min baitika al'an? Wane ne ɗalibin da ya fita a gidanka yanzu? Ko mane dan saurayin da ya fita a gidanka? Huwa ibn ammi, huwa ibn ammi, dan kawuna ne. Na biyu, man al-fatatu? Hiya mace allati kharajat min baitika al'an ya Muhammad? Sai mace hiya bintu khalati, yar gwaggota ce. Liman al-fata, liman al-miftahu alladhi ala al-maktabi? Kin da ke kan desk na wane ne? Huwa lil mudarris, na malami ne. Liman as-sa'atu allati ala as-sarir? Agogon da ke kan gado na wane ne? Me yasa aka ce allati? Saboda sa'a mace ce. Hiya li zawji ukhti, na mijin yan uwata ce. Akmil jumal al-atiya bi wad'i ismi mawsulin munasib. To ka sanya ismin mawsulin da ya dace, ka sa alladhi ko allati. Na ɗaya, alkitabu dash ala al-maktabi lil mudarris. Littafin da akan littafi dash dash akan desk na malami ne. To kaga tun ga littafi namijin sam ce alkitabu alladhi ala al-maktabi lil mudarris. Na biyu zai zama alqalamu alladhi fi haqibati maksurun, saboda qalam namiji ne. As-sayyaratu allati kharajat min al-mustashfa al-an lit-tabib al-jadid, na sabon likita ne. Al-kalbu alladhi fi al-hadiqati maridun, karen da ke lambu bai da lafiya. Al-fata alladhi kharaja min al-masjid al-an ibnu al-mu'adhdhin, yaron da ya fita masallaci yanzu yaron Ladan ne. Tilkal battatu allati, battatu mace ne, wacce agwagwan, allati tahta shajarat li bint al-fallahi, wadda take ƙarƙashin bishiya na ɗan mai gona ne. Albaitul jadid, albaitul jadid alladhi, saboda namiji ne, fi zalika shari lil wazir, na minista ne, gidan da ke wancan layin na minista ne. Ad-darasu alladhi ba'da hadha ad-dars sahlun jiddan, darasin da yazo kafin wannan darasin yana da sauƙi sosai. Man al-fatatu, sai mu ce allati jalasat amama mudarrisati, baye wacce yarinya ta zauna gaban malama. Hiya talibatun min Malaysia, ɗaliba ce daga Malaysia. A tilkal haqibatu allati, za mu ce tahta al-maktab tabi laki ya khali, laka ya khali, ya khali, ce la hiya li sadiqi Muhammad, la na ma na ɗan uwana ne abokina Muhammad, na abokina ne Muhammad. Kalkalmatu jadida, sabbin kalmomi. Al'ammu shine akhul abi, ɗan uwan babanka, kanin shi ko baban ko yayansa shine ya kace mai al'am. Alkhalu kuma akhul ummi, ɗan uwan mama, shine babba kenan, ko ya za a ce ɗan uwan mama dai. A Turanci suna ce mana ammu paternal uncle, khal kuma maternal uncle. Alfallah shine manomi. Al'ammatu ita kuma mace, ita ce uwar babanka, sai ka ce ukhtul abi, uwar baba. Alkhalatu uwar mama, ukhtul um, yar uwar mama. Mustashfa alwilada shine asibitin haihuwa. Wannan shine darasi na 12 a taƙaice. Assalamu alaikum.